Ubangiji mai girma. Wani sahabi ya zo ya roƙi Ubangiji a gaban Annabi sai addu'a. Ya ce an roƙe ka ashhadu annaka anta Allahu la ilaha illa anta. Ya dinga yi wa Allah kirari al-ahadu samadul hannanul mannanu. Sai Annabi alaihi ce da Allah bi ismihi azama. Ya roƙi Allah da sunansa mai girma allazi iza du'a bihi ajaba wa iza su'ila bihi a'da. In ya roƙi Allah da wannan da kuma ga asma'ul husna nan lillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. In aka roƙe shi da wayannan shi ma sai ya ansa sai ya ba mutum. Sannan hanya ta huɗu kuma ita ce mutum ya wayi gari ya yi wa harshensa linzami baya zagin bayan Allah, wala mutane wala dabbobi wala tsuntsaye ko me ya daina zaginsa. To wannan shi ma Allah na karɓa addu'a. Shi ma balarabe na ƙauye ya zo zai wuce ya ga Annabi alaihi salamu an kewaye shi, ce wannan wane ne? Sai aka ce masa Rasulullahi ne. Sai ce to waye Allah? Sai Annabi alaihi salam ya ce Allah kake tambaya? Ce i. Ya ce shine wanda idan fari ya faɗa wa gonarka ka tabbatar halaka ta same ka, yunwa ta same ka da iyalinka, in ka roƙe shi sai ya ɗora ka, sai ya wadata ka, wannan farin ba zai cuce ka ba, sai ya wadata ka da abinci. Ya ce Allah shine wanda idan raƙuminka ya bata a sahara, sarkakka ta ruwa tana ciki, ka zauna kana jiran mutuwa, in ka roƙe shi sai da maka da raƙumin da ruwan. To sai ya ce da shi ba na hannunka ne maka mubaya, na yadda da wannan Allah. Sai Annabi Allah ya ce to amma sharadi ɗaya ne, la tasubbanna ahadan, daga yau kar ka sake zagin wani abu ba mutum ba ma. To in ya riƙe wannan da ya roƙi Allah, Allah zai amsa. Saboda shi imaninsa an ɗora shi ne akan karɓar addu'a. Idan ba a ɗora shi haka ba, in ya musuluntan ya zauna ya addu'a ba karɓa ba sai ya ridda ko ya samu rauni. Sai da yake Annabi alaihi salamu abin nan shifa'ul qulubi ne, shine warakar zuciyar alaihi salam, waraka ce ma. Wannan ana cewa dawa'u, amma shi shifa ne gaba ɗaya. To dawa'u ana iya shan magani bai yi ba, amma shifa an gama da cutar. Saboda haka kawai sai ya gaya masa kace ga yanda za ka yi. To wannan abin ya jage za dan ya zama kanun a kansa ya tsaya, amma a ka'idar Allah ya zama kanun daga ranar ilamul kiyamatu duk wanda ya bi wannan haka zai samu. Shi haka harka Allah take, ba ta tsaya guri ɗaya. Kamar lokacin Annabi Yunus alaihi salam ne ya wannan tasbihin, Ubangiji da ya faɗi wannan sai ce kazalika nunjil mu'minina, na mai da shi kuma doka ta zarce ila mulki kiyamatu, duk wanda yi wannan haka zan masa. To wannan su ne hanyoyi da idan aka yi addu'a Ubangiji yake karɓa. To sai kuma sa'a ta ranar Juma'a wacce take wurƙita wukit, duk wanda ya roƙi Allah ko ya wani abu a wannan gabar Allah sai ya amsa masa. Sai kuma Lailatul Qadri, shi ma wanda ya muwafaqa ya roƙi Ubangiji a cikinsa shi ma sai ya amsa masa. Sai kuma lokacin Ramadan, idan mutum yana cikin azumi daga huɗu rana zuwa faɗo ta har dai ƙarshen Ramadan ɗin, lokaci ne na karɓar addu'a da Ubangiji yake subhanahu wata'ala. Sannan lokacin da zakara yake cara, shi ma Annabi alaihi ce baya cara sai ya ga mala'ika. Saboda haka a lokacin shi ma lokacin addu'a ne, in ka roƙi Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya amsa maka. Haka gurbin sallah faralla, shi ma in ka roƙi Allah subhanahu wata'ala sai ya amsa maka. Haka lokacin da kake balaguro daga wani gari zuwa wani gari, a wannan lokacin shi ma addu'a karɓaɓɓiya ce. To wayannan su ne. Har kuma su malaman sai hadda lokacin saukar ruwan sama, shi ma lokacin karɓar addu'a ne. Tsakanin kiran sallah da ta da iƙama, shi ma lokacin karɓar addu'a ne. To duk wayannan ya kamata mu musulmi mu ɗauka mu roƙi Allah a su, mu shi daina wani kame kame, mu daina kame kame. Sannan in duk kai to kar kuma kai ci da zuci, kar kai ci da zuci. Kana yin ci da zuci shikenan an wargaza abu. Ya ce na roƙi Allah yanzu bai amsa ba, to ba zai karɓa ba, zai warware ta. Dole mu ne mu ɗauki hannu wurin Annabi Musa alaihi salatu wasalam da Annabi Haruna alaihi salam. Lokacin da suka yi wa Fir'auna addu'a, ya faskara, ya zama aliyan minal musrifina, a cikin manyan masu laifi, yana cikin first class mai sharri. Annan Musa rannan ce abu ya ƙure, sai game da addu'ar manya, sai ya ɗaga hannu ya ce rabbana innaka atita fir'auna Wa mula'ahu zinatan. Ko atat fir'auna zinatan wa amwalan ko fil hayatid dunya. Ka ba fir'auna dukiya, ka ba shi kayan kwalliya da ado da komai a wannan rayuwar duniya. Rabbana liyadillu an sabilik. Bata hanyar ka ya tafi. Daman shi fir'auna Allah subhanahu wa ya ce jan mutanensa ike yi ya kai su zuwa ga halaka. Wani kiyama ta tashi ya gadimu qaumahu yawmal qiyamati fa waradahum nar. Da ya masa wannan sai ce rabbana damis ala amwalihim. Na roƙe ka ka shafe dukiyarsu. Wa shaddud ala qulubihim, ka ɗaure zukatansu fala yu'minu. Shine mummunar addu'a da fir'auna ya gama da ita. Kadda su ba da gaskiya hatta ya rawul azabul alima, sai sun ga azama mai raɗaɗi ƙuru-ƙuru lokacin da karɓar imanin ba zai amfani ba. Sai ya ɗaure su da. Shikenan suna yi, Allah ce ƙarji badda awa tukuma, take an karɓi addu'ar. Amma fastaqima, ku tsaya da ƙawahuwanku akan hanyar Allah, kada ku yi waiwaye, kada ku yi dama ko hagu, ku tsaya cik a hanyarsa shi kaɗai. Sannan wala tattabi'ani sabilal ladzina la ya'lamuna, kan ku bi tafarkin jahilai su dinga yin abu da ka ba komai kaga dama kai ba za ka nemi tambayar me Allah yake so ba. Yace da su haka za ku. Wannan ya jage za ilamul qiyamatu, kowa zai roki Allah sai ka tsaya akan wannan fastaqima wala tattabi'ani sabilal ladzina la ya'lamuna. To sai ya amsa komai sai ya tafi. To wannan shine abin da yake cikin a ɗan taƙaice ita wannan aya da Ubangiji subhanahu ta'ala ya nusar da mu dangane da addu'a da yadda Ubangiji yake mu'amala da bayansa. To da ka Allah ya taimake mu, Allah ya mana muwafaka.